'Yan sandan ƙasar ta damƙe wata mata da ke ƙauyen Malari a yankin ƙaramar hukumar Soba da ke jihar Kaduna, bisa zargin ta da kisan wani jinjirin kishiyarta ɗan wata 3 da haihuwa. Al'amarin dai ya faru ne a makon da ya gabata a gidan da matar ke zaune tare da kishiyar tata, yayin da uwar jinjirin ta shiga ban ɗaki ta bar yaron shi kaɗai a waje. Ga dai ƙarin bayanin da DSP Mansur Hassan, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Kaduna, ya yi a hirarsa da Nabeela Mukhtar Uba.
A ranar 13 ga watan nan, watan Mayu da muke ciki, akwai wata mata mai suna Maryam Ibrahim, wanda tana da ɗan ɗa jariri ɗan wata 3, wanda tana da kishiya. Sakamakon suna zama da kishiyarta a gida ɗaya, so sai ta ɗan shiga bayi, to fitowa kenan ta bar yaron a waje. Fitowa kenan sai ta zo ta da kishiyarta mai suna Zaliha tana riƙe da yaron. Bayan ta amshi yaron daga hannun ita Zalihan, sai ta ga kumfa na fitowa daga bakin yaron da kuma yanayin nau'in shi yana canzawa. So wannan ya sanya aka garzaya da yaron zuwa asibiti. Kafin a garzaya da shi ma asibiti, Allah an shi rayuwar shi. So samun wannan labari ke da wuya, ita a Zaliha Allah ba mu nasara a kama ta. Bayan an kama ta kuma ta tabbatar mana da cewa a tabbas ita ce ta sanya ma wannan yaro magani ko na acid.
Wato ta amsa a gaban ku cewa ita ce ta ba shi guba kenan.
Ta tabbatar mana da cewa ita ce ta sanya mishi wannan magani wanda yake acid, wanda ta ba wannan yaro ya sha domin ta kashe shi saboda zafin kishi. To kuma abinda bincike bayan bincike, abinda ya tabbatar mana shine akwai shi kanin mai gidan da shine wanda ya je suwo mata bayan ta gaya mishi cewa ita fa ba ta sha'awar ganin wannan yaro domin saboda wannan kishi. To wannan ta sanya shi wannan Lawal Muhammad ya je su mata wannan acid ya kawo mata, wanda shi yanzu haka Lawal Muhammad muna nan mun zurfafa bincike, kuma insha Allahu nan ba da jimawa kaɗan ba za mu kama shi shi ma domin mu gurfanar da shi a gaban kuliya.
Kafin shi wannan lamari ya faru, kamar a bayanan da kuka samu, akwai wani abu ne da ya taɓa faruwa a tsakanin ita uwar gidan da kuma kishiyar tata?
Eto, gaskiya mun ɗan yi zurfafa bincike wajen wannan ɓangaren, a inda muka samu cewa tabbas da suna da ɗan a tunda kin san dama mostly mata akan same su da wannan kishi da in aka ƙaro mutum amarya, tunda ita wannan amarya ce aka kawo ita Maryam, kuma ina jin wannan shine haihuwarta na farko wanda ta yi nan gida. To da suna ɗan rigima haka, ta ce, amma daga baya kusan abubuwan kamar sun zo sun lafa, wanda ba mu sani cewa ba ashe ta kwantan ɓauna take yi domin ta tabbatar da cewa ta kawar da jaririn da ta haifa.
To yanzu wane mataki ake?
Ita yanzu tana nan a hannunmu, kuma duk wani bayanai da muke nema tana ba mu haɗin kai sosai. Kuma a insha Allahu yanzu bayan kammala bincike za mu gurfanar da ita gaban kotu domin ta ansa hukunci daidai da laifin da ta aikata. Haka zalika shi kuma wannan kanin mijin, wanda shi ne wanda ya je so mata wannan magani ya ba ta domin ta ba wannan yaro, shi ma muna nan mun zuba jami'an mu lungu da saƙo, insha Allahu za mu kama shi.
DSP Mansur Hassan kenan, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Kaduna. To a Najeriya yanzu.